Dama kuma wani abin da ya kamata ma mu ƙara fahimta sosai, ita wannan aƙidar a ce ba ta samu ba shine mu muke cikin tashin hankali da matsala. A ce ba a taɓa samu masu inkarin sunna ba, to shine muke cikin matsala da tashin hankali. Saboda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi ingantacce cewa za a samu wanda zai yushiku rajulun shab'anu ala arikati yaqulu alaikum bi hadha alquran fama wajadtum fihi min halalin fa ahilluhu wa ma wajadtum fihi min haramin fa harrimuhu. Kenan idan har manzon sallam yayi wannan magana, mu mun yadda yayi. A ce an wayi gari a duniya ba a samu na ba shine matsalar mu.
Kaga kenan samuwar sa yana tabbatar
yana da cikin dalailin nubuwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad Kamar fa innahu man ya'ish minkum fa
sayara ikhtilafan kasira. To irin wannan abu ne. Haka dole sai an same su. Tunda ya faɗi za a samu, za a samu. Ai kaga cewa ma muttaki'un ala arikati, yana kishin gida saman kujera shi. Yanzu da ke tona hane yanzu ga mutum ne kishin gida saman kujera, ba ma kowa gaban shi, kawai ya ta surutu, ya ta magana.
Na'am, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni akan cewa ita kanta da'awar ba za ta samu karɓuwa ba sai dai a yi ta su.
Sai dai a yi ta yasu yasu, mutum ya zauna saman kujera ya ta abin shi shi kadai, ya dora in yan saman social media ne ya dora ya ta magana, wanda kuma mutane su faha'un nasu su kuma ba a hana su bi batun da dama kowane abu da ya taso na wata ɓanna, akwai waɗanda su dama jiran ta suke su bi ta. Don haka Sarki Abdullahi da ya hau sai zamanto cewa ya ɗaure Malam Ibrahim gindi sosai da sosai wurin yaɗa aƙidarsa. Wannan fa malamai sun fahimci cewa yanzu tasirin shi mana neman ya wuce tasirin shi a zamanin Sarki Usman.
Eh, wataƙila Sarki Usman yana ɗanyi yana shayi.
Yana ɗanyi yana shayi. Shi kuma wannan yana ganin cewa ma kamar shi ya kama mai wurin samun sarautar ma gaba ɗaya. Tunda a daidai lokacin abubuwa suka rikice, malamai suka ta rubuta takarda zuwa ga sarkin musulmi na wancan lokaci. Wannan rubuce-rubucen aka yi ta yi zuwa ga sarkin musulmi, sarkin musulmi ya yi ta nazarin yadda za a yi maganin wannan abin, saboda shi ma abin yana damun shi. To kuma ƙarfin masarautar Kano a lokacin dole sai an biyo abin da wata siyasa. Saboda shi sarkin idan ba a biyo ta siyasa ba zai iya yin bore, kuma bore zai iya haifar da wata matsala a cikin daular.
Gaskiya ne, wataƙila ma zai iya haifar da barna a cikin gari.
Banna a cikin al'umma, cikin gari, wadda kuma shi ita can asima ta daular Usmaniya din ba za ta so haka ba.
Sai aka yi amfani da ka'idar jalbul masalih.
Yawwa, sai aka yi amfani da wannan ka'idar da aka sai zama cewa ai dafa'il
muqaddamun ala ala daf'il mafasid.
ala dafa'il Mafasid. Da aka sai aka kalli wannan mas'alar kallo ta natsuwa, sai sarki ya shirya wani aure tsakanin diyar shi da sarkin Kano Abdullahi.
Masha Allah.
To wannan auren su da kansu rubuta an yi shi a 1867.
Alif shekara ta
Ce 1867 aka yi shi. Wannan auren da aka yi, bayan an ɗaura aure, sai sarkin musulmi ya tabbatar da sarkin Kano cewa ba za a bar ɗiyan nan ta zo ba sai in an kashe Malam Ibrahim. Sai an kashe Malam Ibrahim. A daidai wannan lokaci kuma an samu wani bore na tawaye a masarautar Kano. Wanda ya jagoranci boran kuma ya zauna a garin Tsakuwa, wancan garin da Malam Ibrahim ya zauna. Da haka sai wasu daga cikin fada suka tabbatar da sarki cewa fa akwai zargin Malam Ibrahim yana da masaniya akan wannan boran kuma bai taba gaya maka ba. To ta wannan aka kama shi, aka kawo shi fada, aka nemi ya tuba akan abin da yake, ya bari, aka kai shi Jakara, aka tsire shi a 1867, 1867.
Da bakwai.
Da bakwai.
A daidai shekarar da aka yi ɗaurin auren
A daidai shekarar aka ɗaura auren, ai ba ɗaura auren ne bata shigo cikin garin Kano ba sai da aka kashe shi. Ita amarya ma bata zo garin Kano ba sai da aka kashe Malam Ibrahim.
Allahu akbar. Wato Allah mai iko kenan.
Allah ta'ala mai iko ne akan tsara abubuwa.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.